Assalamu alaikum masu kallon mu da sauran barkanmu da sake kasancewa wannan gidan na Habib 24 TV, inda muke kawo muku shirye-shirye na Learning English. Da yau insha Allahu za mu ɗora akan darasin da muke kawo muku na Learning English, inda har yanzu muna cikin littafin nan na Queen Primer, inda a satuttukan da ya wuce ko kuma a lokutan da ya wuce dai muna cikin wannan littafin wanda ya ƙunshi abubuwa kamar karatu, yanda za ka faɗi kalma shine spelling, da kuma yanda za ka yi rubutu, sannan kuma da yanda za ka tsara abunka na tebul. Muna cikin littafi na ɗaya na Queen Primer, inda in za ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za mu kawo muku har littafi na biyu. Inda a bidiyon mu da ya wuce mun tsaya a revision, abin da ake cewa revision, tuna baya, darasussukan da muka yi daga ɗaya zuwa na shida, inda muka tsaya a nan. To inda insha Allahu yau za mu tashi a nan, inda muka yi word, sannan two letters word, sannan kuma ya za ka haɗa sauran letocin, inda za mu yi amfani da AN, ta ya za a yi amfani da ita a ciki, da kuma RAN wato ran. In ba ku manta ba mun faɗa muku ya za ka yi spelling ɗin kalma. Ka ga wannan ran, nan kuma AS as, wannan kuma BACK wato back kenan. Sai wannan kuma CAN can, da kuma FAN fan, da kuma grass GRSS shine zai baka dama ka ce grass. Sannan kuma SACK wato sack. Abin da ake nufi da sack shine kamar buhu haka. In za ku lura, wannan hoton wani abu ne, wata dabba ce wacce sunanta donkey wato jaki kenan. Sai aka ce "This is an ass on the grass." Wannan wani sunan wata dabba ce, kamar ban san ya zan kira ta ba, shine aka ce ga ta a kan ciyawa. This is an ass on the grass. Sai aka ce "Fan can sit on the back of the ass on a sack." Aka ce fanka za a iya aje ta a baya ko kuma a kan wannan dabbar kuma a kan buhu. A taƙaice dai abin da muka fi buƙata ka gane ya za a yi ka faɗi kalmar da Turanci. Ka ga nan aka ce "Fan can sit on the back of the ass on a sack." This is an ass on the grass. Pan can sit on the back of the ass on a sack. Misali na farko kenan. Sai misali na biyu. This is Pan can run to the ass. Pan sat on the back of the ass on a sack. This is Pan ran to the ass. Pan sat on the back of the ass on a sack. How the pronunciation the word kenan. Sai wannan kuma da aka ce "This is the sack Pan sat on the sack on the hack of the ass on the grass." This is the sack Pan sat on the sack on the hack of the ass on the grass. Wannan shi ake kira spelling. Ya za a yi ka faɗi duk wata kalma. Mu ƙara maimaita wannan. This is the sack Fan sat on the sack on the hack of the ass on the grass. Wannan kenan ɗaya daga cikin misalin. Sai mu tafi misali na gaba, inda kalmar cat, abin da cat take nufi shine mage. Da wane irin haruffa za ka yi amfani da su a ciki? Akwai A, akwai A and T, sannan CAT shine ya ba da Cat. Misali na farko, A is an cat and rat and mat. Ana amfani da A ne in za a rubuta cat and rat and mat. Sannan kuma in za a rubuta ɓera da kuma tabarma, duka ana amfani da kalmar A. Sai aka ce in pat and sat, haka ma a fat da kuma sat, and pat and that. Sannan da rubuta pat da shi ma that, duk za a yi amfani da wannan A ɗin ne, sannan kuma da T, sannan da H. Waɗannan kalmomin guda uku, dukkan abin da za a rubuta irin waɗannan da wannan da wannan da wannan da wannan, duk sai an yi amfani da wannan kalmomin na uku. Sai aka ce misali na biyu, A is in pan and pan and ran, in man and can and tan and ban. Sannan aka ƙara cewa ita dai A ɗin nan, in za a rubuta pan da fan da ran da kuma man da can and tan sannan da ban, duka sai an yi amfani da A. In kun lura, da aka ce pan ai akwai A a ciki, da aka ce pan shi ma akwai A a ciki, da aka ce ran da akwai. To hakan ana so a nuna muku ne cewa dukkan dai kalma a Turanci da akwai inda dole sai an yi amfani da ita wajen nuna ma'ana ko kuma nuni da abin da ake so a koyar da kai. Sai misali na uku na A ɗin dai again, in za ka rubuta is in cap and map and laugh, in tap and nap and rap and gap. Aka ce A ɗin dai haka zalika za a iya amfani da ita dai dole, ya zama dole, ba ma za a iya ba, a cikin wajen rubuta cap da map da laugh da kuma tap and nap and rap sannan da gap. Wannan kenan. Sai na huɗu akan dai A ɗin dai, aka ce dole sai an yi amfani da ita wajen rubuta bag da rag da wag da kuma bat and lat and hat and kuma mat. In kuka lura, ana so ne a yi misali akan wannan wasalin na A wanda yake a cikin vowel. Duk in kuka lura akwai A, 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 A da ake yin amfani da su. Haka ma misali na gaba, in za ka rubuta ham, jam and sam, duka sai ka yi amfani da A. In sack and back and pack and jack, duka za ka yi amfani da kalmar nan ta jack. Haka ma shi ma misali na shida, sai ka yi amfani da wajen rubuta as da pass da grass da kuma kalmar nan ta hand and land and also sun da kuma kalmar nan ta sun. Gashi nan cat, rat, mat, duka akwai A. In kuka lura, nan akwai A, nan ma akwai A, nan ma akwai A. To daman tun a farkon littafin an faɗa muku yana so ya nuna ya za ka yi spelling ɗin word ko kuma ya za ka fidda, ya za ka nuna kalmomin a Turanci. Ku yi haƙuri da yanda kuke ganin shi a ƙarshe, gashi na ƙara haskawa yanda ya ku gani. Da fatan dai kun fahimci wannan misalin nawa da nake koyar muku insha Allahu. Muna godiya sosai, sai kun haɗa darasi na gaba inda za mu buɗa muku, za mu ci gaba kan darasi na 9 inda za mu zo nan mu ci gaba. Inda insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu ci gaba da koya muku. Mun gode sosai da yanda kuke bibiyar gidan na Habib 24 TV.